Da haka masu girma, ni abin da na ce shine ba a haifi annabi da shayi ba, ba a haife shi da yanke cibi ba, ba a haife shi da kwalli ba. Wannan magana ba ni kaɗai na faɗe ta ba, ina da magabata tun daga cikin sufaye har zuwa waɗanda ma ba sufaye ba na malaman musulunci wanda duniyar musulunci ta yarda da su. Ranka ya daɗe, tare da dukkanin girmamawa, dukkanin wani nassi da zan karanto daga littafi, za mu ba da kwafi na shafin littafin da kwafi na bangon littafin don a bibiya a gani haka ne. In kuma ana buƙata, muna da littafin, sai mu ɗauko shi ma mu miƙa sai a karanta. Littafi na farko da yake hannuna, littafin al'alimul allama Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al-Haitami, wanda ya rasu hijira annabi tana da shekara 974. Ibn Hajar al-Haitami sufi ne, kamar yadda al-Imam al-Alusi ya tabbatar. Ibn Hajar al-Haitami a wannan littafi nasa mai suna Ashraful Wasa'il ila Fahmi Shama'il, juz'i na 10, gashi a hannuna. La, ba wannan ba shine adadin juz'in ba. Wannan mai juz'i guda ɗaya ne. To a cikin wannan littafi mai a shafi na 32, a babu ma ja a fi khalqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo akan halittar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kasance, sai ke cewa wa qad akthara an-nasu min al-akhbari wal athari al-mawdu'a, mutane sun yawaita wajen ambato na labarai da hadisan ƙarya, wa shadidati dha'fi, da masu tsananin rauni, fi ma ya ta'allaku bi hamlihi, cikin abin da yake da alaka da ɗaukar cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa ta yi, wa maulidihi, da haihuwarsa, wa rada'ihi, da shayar da shi, wa ghairiha, da ma wani wannan. Sai ce wa lam yasiha fi zalika illa akhbarun qalila, ba abin da ya inganta na waɗannan labarurruka da da yawa ake gaya wa mutane sai ‘yan kaɗan. To wannan littafi na farko kenan. Littafi na biyu shine Kamalul Farahi was-Sururi bi Maulidi Mazharin Nuri na Ahmad Alhaj Al-Ayyashi Sukairaj, wanda Sukairaj sufi ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ga abin da yake faɗa a wannan littafi nasa a shafi na 4, sai ce wa qadista hasan al-afadilu min ahli ilmi, manya-manyan malamai sun ga kyawun zikira ma warada min al-athari fi zalika, ambatan abin da ya zo a bayanin maulidi, ya ce tanwihan bihi, dan a yada shi a cikin mutane, wa tanwiran lil fahmi, kuma dan a haska fahimtar mutane da shi. Sai ce wa in kana la yakhlu ba'd zalika min da'fi sanadi, tare da yawan waɗannan sanadin su bai inganta ba, aw wada'in fi sina'ati al-hadithiyya, kai ma da yawan su ƙarya ne. Wannan ɗan ɗariƙar Tijaniya ne ya tabbatar da haka. Wannan littafi na uku da yake hannuna sunansa Irshadu Talibin Najib ila ma fil Maulidin Nabawi min al-Akazib. Mawallafinsa shine Abdullahi Siddiq Al-Ghumari, sufi ne ɗan ɗariƙar Shazaliya, kuma akan maulidi ya rubuta shi. Ga abin da yake cewa a shafi na biyu na littafin, shafi na 1 zuwa shafi na 2, yake cewa walamma kana al-kadhibu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-kaba'ir al-azima, yayin da ƙarya ta zamo ga annabi na daga cikin manya-manyan zunubai munana, bittifaqil muslimi, akan haduwar dukkan musulmai, wali anna ulaika al-muallifina, kuma saboda wayannan masu wallafe wallafe, lam yudriku kadhba tilka al-ahadith, ba su riski ƙaryar waɗannan hadisai ba, allati jalabuha, waɗanda suka jawo su suka sa su a littattafansu, wa kafurat tirarun nasi biha, kuma mutane sun ruɗu da irin waɗannan hadisai, wa ja'alu qira'ataha, har suka mai da karanta irin waɗannan hadisai, wa taganni biha, da yaɗa su da rera su, daidanahum, shine abin da yake gaban su, fi hafalatil maulidi, a filin maulidi, allati tuqamu fil biladil islamiyya, waɗanda ake yin su a garuruwan musulunci. Sai ce ra'aitu, sai na ga an unabbiha alaiha, in faɗakar game da irin waɗannan abubuwa, wa udahhiral janaban nabawi, kuma in tsarkake janibin annabi, min nisbatiha ilaihi, daga jingina masa su. Wan nabiyyu, domin shi annabi, ajallu, ya fi ƙarfi, min ayyum dahabil kadhibi, a yabe shi da ƙarya, wal khurafati, da ƙage-ƙage.
Wa fil Qur'anil Karimi, domin a cikin Alqur'ani mai girma, wal ahadisi sahiha, da hadisai ingantattu, ma yadullu ala azami qadarin nabi, akwai abin da ya isa ya nuna girman annabi, a'zama dilala, mafi girman dalili. Wa qara kitabana, sai ce kama karanta littafin mu. Bayan wannan yana da wani littafi mai suna Fada'ilun Nabi fil Qur'an, Fada'ilun Nabi fil Qur'an. Sai ce tajidu ma taqarru bihi aynu, zaka samu abin da idan ka zai maka danshi in ka karanta, wa yansharahu lahu sadru, kuma zuciyarka za ta sake, wa yatma'innu bihi qalbu, kuma zuciyarka za ta samu nutsuwa, wa yatma'innu bihi qalbu kulli mu'minin, kuma zuciyar dukkan wani mu'mini za ta samu nutsuwa, muhibbin lin nabi, wanda yake nuna ƙauna ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wa inna min kamali ta'zimihi, kuma yana daga cikin cikar girmama annabi, wa tamami mahabbatihi, da kuma cikar ƙaunarsa, annan fi an janibihi al-kadhiba, mu kore masa ƙarya, wa nub'ida an ilsaqihi bihi, mu kore jingina masa. Fali hadha, saboda haka ne katabtu hadhihi risala, na rubuta wannan littafi, allati sammaituha, wanda na sa masa suna Irshadu Talibi, shiryar da ɗalibi, annajibi, gogagge, ila ma qila, zuwa ga abin da ake faɗa, fil maulidin nabawi, a maulidin annabi, min al akadhibi, na daga ƙaryace ƙaryace. Wannan sufi ne ya faɗi wannan. Sai ya ce wallahu al-mas'ul, Allah madaukakin sarki shi nake roƙo, ay yaqbalahu wa yanfa bihi, ya karɓa min wannan aiki kuma ya amfanar da mutane da shi. To da haka wannan shine dangane da shimfiɗa ta farko game da wannan matsala. Ba ni ne na fara cewa akwai ƙaryace-ƙaryace cikin abubuwan da aka jingina wa annabi ba, musamman game da haihuwarsa ko sifofinsa na halitta. To sannan tuhuma ta cewar an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, kuma an haife shi da kwalli, kuma an haife shi da yankakken cibi, wannan magana dukkanin ta ƙarya ce. Kamar yadda shi wannan bawan Allah a cikin littafinsa dai har ila yau yana faɗo abubuwa na ƙarya da aka jingina wa annabi kuma ake faɗa su a maulidi. Yana cewa wa minha wa minha wa minha, daga cikinsu daga cikinsu, sai ya zo a shafi na 12 sai ya ce wa minha, daga cikin ƙaryace-ƙaryacen da ake jingina wa annabi, annahu wulida maktunan, ana cewa wai an haife shi da shayi. Sai ya ce wa hadha kadhibun, wannan magana ƙarya ce. Wa inna ma katanahu jadduhu Abdul Muttalib, a'a, kakansa Abdul Muttalib shine ya masa shayi yawma sabi'i wiladatihi, ranar 7 da haihuwarsa. Wannan magana tana cikin shafi na 12 a wannan littafi na Irshadul Ɗalibi. To sannan maganganun sauran malaman musulunci waɗanda ba sufaye ba, kuma waɗanda duniyar ilimi ta tabbatar da iliminsu. Nan littafin Gayatu Suli ne fi Khasa'isir Rasuli na Imam Abi Hafs Umar ibn Ali al-Ansari, wanda aka fi sani da Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin a cikin wannan littafi a shafi na 301 ya ce wa rawa Anas marfu'an, Anas dan Maliku ya rawaito kai tsaye zuwa ga jinginawa ga Annabi cewa Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, min karamati, yana daga karamata. Shi yasa za a ji a cikin karatu nake yawan cewa karama. Wasu suna ganin a ce mu'ujiza, amma malamai sukan yi idlaƙin kalmar karama a wajen mu'ujiza. To a nan Anas ya ce Annabi ya ce, kamar yadda a ka'idar malaman hadisi in an ce marfu'i ma'ana yana jingina shi zuwa ga Annabi. Wai yana daga karama ta anni wulidtu maktunan, ni an haife ni da shayi, walam yara ahadun sau'ati, ba wani wanda ya taba ganin tsaraici na. To al-Imam Ibn al-Mulaqqin sai ya ce zakarahu Ibn al-Jawzi fi kitab al-Wafa'i lahu. Wannan hadisi Ibn al-Jawzi ya ambace shi a cikin littafin al-Wafa. Sai ya ce qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya ce walam tu'raf illatuhu, wannan hadisin da mutane suke yada shi ba su san illarsa ba. Wa utuqida sihhatuhu, wasu ma suna ganin wai ingantacce ne. Sai ya ce wa huwa hadisun masnu'ul isnadi, hadisi ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne. Sai ce yuhasabu alaihi almuhaddisu, duk malamin hadisi sai an masa hisabi, in lam yubayyin illatahu yawm alqiyama, in dai da ya faɗi wannan hadisin bai faɗi illarsa ba a ranar tashin alqiyama sai Allah ya masa hisabi. Thumma zakaraha, sannan sai ya ci gaba da faɗar illolin. Littafi na uku na malamai duk da suke kore wannan magana kan cewa an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shayi, ko an haife shi da yankan cibi, ko an haife shi da kwalli. Wannan littafin da yake hannuna Hawashi Ashirwani ne na Ibn al-Qasim al-Abadi, wanda ya yi shi ne akan Tuhfatul Muhtaj bi Sharh al-Minhaj na Ibn Hajar al-Haytami. To yake cewa Wa qad kathura ikhtilafu ar-ruwati wal huffaz. Haƙiƙa marwaita sun yi saɓani da malamai gwanaye masanan ilimin hadisi wa ahlus siyari da ma'abuta sanin sira fi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam game da haihuwar annabi maktunan da shayi. Sai ce li'annahu, domin yadda lamarin yake, ja'a annahu wulida maktunan, wai labari ya zo cewa an haifi annabi da shayi ka 13 nabiyyan, kamar sauran annabawa 13 da su ma ake jingina musu haka. Wannan magana ta farko kenan, cewa annabi an haife shi da shayi, wasu annabawa ma su 13 su ma an haife su da shayi. Magana ta biyu, wa inna Jibrila khatanahu. Akwai magana kuma da take cewa mala'ika Jibril ne wa manzo Allah shayi hina tahhara qalbahu, lokacin da ya zo tsaga kirjinsa, a lokacin ya hada da yi masa shayi. Wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku, wa inna Abdul Muttalibi khatanahu, kakansa Abdul Muttalibi shi ya masa shayi yawma sabi'ihi, ranar 7 ga haihuwarsa. Sai ce lakin lam yasihha fi zalika shay'un ala ma qalahu ghayru wahidin min al-huffaz. Sai dai ku sani duk wannan magana ba wacce ta inganta, kamar yadda sama da malami ɗaya cikin manya-manyan malaman hadisi wanda duniyar ilimi ta yadda da su duk suka tabbatar. Sannan ya ce walam yanzuru, ba su kuma kalla ba, li qaulil hakimi, ga maganar da Imam al-Hakim ya faɗa. Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a cikin littafin sa Mustadrak ya kawo wannan maganar, ya ce ma ta zama mutawatir. To duk za mu zo akan bayanin me ake nufi da mutawatiri. Anan Hakim ya ce hadisin ya tabbata, shi kuma bawan Allah nan ya ce hadisin bai tabbata ba. To shine zai faɗi martanin da malamai suka mayarwa da Hakim. Sai ce ba su ma saurari maganar da Hakim ya faɗa ba, cewa wannan magana wai akwai ta, cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haifi Annabi da shayi. Yace innal ladhi tawatarat bihi riwaya, tabbas abin da ruwayoyi suka yi dandazo wajen tabbatar da shi a ilmance, annahu wulida maktunan, wai cewa an haifi Annabi da shayi. Sai ce wa mimman adala fi raddihi, cikin malaman da suka tsawaita magana wajen mayarwa da Imamul Hakim martani akwai Al-Hafiz Shamsuddin Zahabi. Yace wala litasihi Diya, haka nan Diya Al-Maqdisi yana da littafi Al-Mukhtara, da haka shi ma ya ce hadisin ya inganta. To duk malaman musulunci sun ce wannan maganganu ba su inganta ba. Sai ce li'annahu thabata indahum da'fuhu, domin ya tabbata a wajen duk malaman hadisi wanda za mu kawo misalin su sama da malami 10 duk sun ce wannan hadisi bai inganta ba. Wanda kuma aka samu kadai sun ce hadisin nan ya inganta Imam al-Hakim ne da Imam Ad-Diya al-Maqdisi, kuma sun saba ka'ida ta ilimi kamar yadda bayani insha Allah zai biyo baya, sai a wani kaulin kuma Abu Nu'aym al-Asbahani. Wannan littafi na uku, Raddul Muhtar ala Durr al-Mukhtar, shi kuma Hashiyatu Ibn Abidin aka fi sanin sa da haka, Hashiyatu Ibn Abidin, juz'i na 5 na wannan littafi na Ibn Abidin, a shafi na 479 ya ce wa qad ikhtalafa ar-ruwatu wal huffaz, marwaita da masanan ilimin hadisi sun saba fi wuladati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, game da cewar annabi mu sallallahu alaihi wasallam an haife shi maktunan da shayi. Sai ce walam yasihha fihi shay'un, ba wata magana da ta inganta game da wannan. Wa aqala az-Zahabi fi raddi qawli al-Hakimi, kuma Imam az-Zahabi ya tsawaita bayani wajen mai da martani akan maganar Hakim annahu tawatarat bihi riwaya, da ya ce ruwayoyi sun yi tawaturi da haka. Sai ce wa qad thabata indahum da'ful hadith bihi, kuma ya tabbata a wajen malaman hadisi cewa wannan magana duk bata inganta ba. To, bugu da ƙari, cikin dalilin da yasa malamai suke korewa, wanda ni ma a matsayina na ɗalibi na busau, wannan littafin da yake hannuna sunansa Al-Lafzul Mukarram bi Khasa'isin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Allamatu Sheikh Hafiz Qutbuddin Muhammad ibn Muhammad ibn Abdullah al-Khudairi Ash-Shafi'i. Ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 894. A wannan littafi a shafinsa na 659 yake cewa samuwar mutum ma a haife shi da kaciya na kasu ne a halitta. Tare da cewa kuma maganganun malamai ne, tare da cewa shi ma yana da ra'ayin cewa an haifi annabi da shayi, amma kuma ya ce haihuwar mutum da shayi a wajen Larabawa na kasu ce a halitta. Sai ce wa huwa In ƙila, yana hakaito maganganu, sai ce wannan magana ta cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaciya, in ma an faɗe ta, inna fihi.